Rahotannin mako. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a labaranmu na mako, inda muke kawo muku labarai da suka gabata a wannan nahiya tamu gaba ɗaya. Ga kanun rahotannin. Annobar corona annoba ce da aka yi fama da ita tun a shekarar 2019, inda annobar ta kawo taɓarɓarewar al'amura a Najeriya da ma sassan duniya. Hukumar kula da agajin jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da yaɗuwar cutar kwalara a kudancin Habasha. Sannan kuma za ku ji cewar an sami matsalar kutse a wasu bankunan a binciken kuma da masana harkar banki suka yi a watanni 9 da suka gabata. Annobar corona annoba ce da aka yi fama da ita tun a shekarar 2019, inda annobar ta kawo taɓarɓarewar al'amura a Najeriya da ma sassan duniya, inda har yanzu masana ke ganin annobar ta kawo tasgaro musamman a fannin ilimi, inda gwamnatoci a matakai daban-daban suka ce za su ɗauki gabaran kawo hanyar koyo da koyarwa ta kafar intanet. Ga cikakken rahoton daga Aisha Badamasi Ahmad.
A yayin wanzuwar annobar koronar, fannin ilimi a ƙasashe irin su Najeriya ya samu kansa cikin halin taɓarɓarewa, lamarin da masana harkokin koyo da koyarwa suka duƙufa wajen lalubo hanyoyin daƙile tasirin makamanciyar annobar. Naziru Siraju, muƙaddashin daraktan kula da makarantu na ma'aikatar ilimi a jihar Kano, ya bayyana cewa tuni gwamnatin jihar Kano ta ɗauki gabarar aiwatar da matakin aiki da kafar intanet domin koyo da koyarwa, la'akari da illar da annobar ta yi ga harkokin koyo da koyarwa da ma sauran fannonin rayuwa. Muƙaddashin daraktan ya kuma ƙara da cewa bayan soma aiwatar da tsarin koyar da ilimi ta kafofin sadarwa, gwamnatin tarayyar Najeriya ta nuna sha'awarta tare da bayar da umarnin bunƙasa tsarin da zai haɗa da kafar sadarwar intanet.
Wannan tsari ne wanda lillahi wa rasulihi mu jihar Kano tuntuni mun ɗau nisa akan yadda ma muka yi. Ɗaya daga cikin misalin da zan bawa mai sauraro ya fahimta, lokacin da aka tsinci kai a yunƙuri na COVID-19, a wannan lokacin kowa mutan gari sun sani gwamnatin jihar Kano ta yi yunƙuri na samar da koyo da koyarwa ta ɓangaren gidan rediyo da kuma ɓangaren gidan talabishin. So yanzu wannan tsari ne wasu suka kwaikwaya, suke tunanin cewa to ai ya dace a ɗora a ci gaba da shi. Shine yunƙurin yanzu yanda ake yi, zai iya amfani a gidan rediyo, zai iya amfani a gidan talabishin, zai kuma iya amfani a ɗauko shi a dinga amfani da shi a waya hannu, a bakacin a sami yara su yi ta amfani da waya hannu ta wasu abubuwan da ba su dace ba.
Kazalika mun kuma tuntuɓi ƙwararre kan harkokin intanet Muhammad Abubakar Tsangarwa, inda muka soma da tambayarsa kan ko tsarin zai haifar da ɗa mai ido a Najeriya?
Ai duniyar shine abin da ake magana, duniya ta zama ɗan ƙaramin ƙauye. Dama amfanin duk waɗannan kafafen kenan da ake cewa shafukan sada zumunta. Daga cikin babbar ga amfanin da ake ci ko gajiya daga wajen su shine samun wannan gogayya din.
Gabanin soma fara aiwatar da wannan mataki, a matsayin ku na ƙwararru, wane shawara zaka ba wa gwamnatoci?
To gaskiya dai shawarar da zamu bada shine ya zama ita gwamnatin ta daure ta yi kuma da gaske, saboda gaskiyar magana ko da wani lokaci muna faɗa, in muka faɗa ba a jin daɗi. Yana da matuƙar muhimmanci a samu kamar ko wata hukuma, musamman hukumar sadarwa ta ƙasa, ya zama ta shiga cikin al'amarin don tsawatar wa kamfanonin da suke samar da sabis ɗin intanet ɗin da sauran sabis na sadarwa, ya zama sun samar da shi mai inganci.
Dr. Abubakar Shehu, malami a kwalejin share fagen shiga jami'a da ake yi wa lakabi da KAS Kano, inda yake cewa.
Mun yi wuri in the sense that ya kamata a ce akwai wasu ginshikai ko kuma wasu abubuwa da ya kamata a ce akwai a ƙasa kamun mu mai da wannan ya zama doka ko kuma a aiwatar da shi. Misali, ya kamata a ce akwai isasshen wutar lantarki, sannan kuma akwai kuma ilmantarwa ta wajen fannin shin me ma mahimmancin shi intanet din, me ya kamata yaro ya yi idan zai shiga intanet, wanda idan baka koya yaro cewa ba wannan abin nake son kai ba, ga wannan abin shi nake son kai, ya zama cewa In ba wannan fannin ilimin ba na koyo da koyarwa, ba za a iya fita a shiga wani.
Kafar sadarwar intanet na ci gaba da tasiri wajen bunƙasa lamuran rayuwar yau da kullum, inda kafar ke taimakawa ci gaban ƙasashen duniya a fannoni daban-daban na rayuwar bil'adama. Aishatu Badamasi Ahmad.
A nan kuma, hukumar kula da agajin jin ƙai ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da yaɗuwar cutar kwalara a kudancin Habasha, inda cutar ke barazana ga al'ummar yankin, a cikin rahoton da za ku ji yanzu daga bakin Aisha Badamasi Ahmad.
Hukumar kula da agajin jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da yaɗuwar cutar kwalara a kudancin Habasha yayin da ake samun ƙaruwar masu kamuwa da ita. Cikin sabon rahoton da ta fitar a ranar Alhamis, hukumar ta ce zuwa ranar 10 ga watan Oktoba an samu mutane 191 da suka kamu da cutar a gundumomi uku na yankin Bale, waɗanda suka haɗa da Harana Buluk da Bebere da Delamena. Kuma a wannan lokaci an samu mace-mace huɗu da ke da alaƙa da cutar, inda jimillar adadin waɗanda cutar ta yi ajalinsu ya kai kaso 2.9 cikin ɗari. An samu mutum na farko da ya kamu da cutar ne a gundumar Harana Buluk a ranar 27 ga watan Agusta. A kuma ranar 18 ga watan Satumba, gundumar Berere ta zamo wuri na biyu da aka samu ɓullar cutar, sai kuma gundumar Delamena inda aka samu rahoton a ranar 3 ga watan Oktoba. A cewar hukumar, akwai yiwuwar amfani da ruwa mara tsafta daga gurɓatattun cibiyoyin ruwa ne ya yi sanadin ɓarkewar cutar. Aishatu Badamasi Ahmad.
To, an gaishe ki, Aisha. An sami matsalar kutse a wasu bankuna a binciken da masana harkar banki suka yi a watanni 9 da suka gabata. To, don jin cikakken bayani ga Abdulsamad Muhammad Usman wanda ya ɗauko mana rahoton daga nan Fa'ida ta Kowa.
Rahoton da ya bayyana ɓacewar makudan kuɗaɗen a bankunan na zuwa ne daidai lokacin da binciken masana da hukumomi ke nuna cewa cikin watanni 9 na shekarar 2022 an gudanar da hada-hadar kuɗaɗe ta kafar intanet da kimar ta zarta tiriliyan 27, daidai lokacin da Babban Bankin Najeriya CBN ke ƙara matsa kaimi kan rungumar tsarin takaita mu'amala da kuɗaɗe masu yawa, watan cashless policy a harshen Ingilishi. Tun a watan Janairun shekarar 2012 ne Babban Bankin Najeriya ya soma aiwatar da tsarin takaita wanzuwar kuɗaɗe masu yawa a hannun mutane, inda aka yi zakaran gwajin dafi da jihar Legas. Daga bisani aka shigo da jihohin Kano, Anambra, Rivers, Ogun da birnin tarayya Abuja. Sai dai tuni batun tsaron kuɗaɗen mutanen ya shiga halin rashin tabbas. Malam Abdullahi Alkasim guda ne cikin waɗanda suka gamu da matsalar kutsen.
Kawai waye gari na yi da na duba sai na ga wani kamfani ne suka taɓa kuɗin, wanda kuma da na je zan yi ƙorafi sai na ga kusan kamfanin da ya ciran kuɗi ko mutumin da ya ciran kuɗi, ragowar mutanen duk da muka shiga bankin shine ya cire musu. Wanda na fara gani a 80,000. Ranar da muka je dai sun duba sun ba mu wasu lambobi kuma suka mu dawo sati suka ce sun tura reminder. To dai har zuwa wannan lokaci babu wani labari.
Malam Abubakar Muhammad Tsangarwa, ƙwararre kan harkokin intanet, na cewa.
To shi abin da ya shafi tsaro a intanet, kamar ko da lokaci abin da nake faɗa, ba gwani. Ba za ka iya kiran abin sakaci ba gaskiya, tun ka san matakan da su bankunan suka ɗauka na ka daga afkuwar wannan al'amarin ba, kuma sannan ba na jin an taɓa rikodin wani abu makamancin wannan da ya yi yawa a tarihi. Sannan abin da yake sabbaba samun dama ko sa intanet shine na'urorin da ake amfani da su suna da wata ɗabi'a ta harshen da suke magana, kowa yana iya gaya musu magana su ji. Sannan kuma babbar matsalar ita ce su ba su da hankalin da idan aka ba su umarnin farko su doge a kansu. Misali, yanzu zaka iya baiwa na'ura umarni, idan aka jima na zo na bata ta aje naka dainawa. So waɗannan suna daga cikin sirrika na abin da ya shafi su masu yin waɗannan munanan halayen suke samun cikakkiyar dama.
A yayin da wasu ƙwararru ke cewa dokokin hukunta waɗanda aka kama da aikata laifukan sata ta intanet ba sa tasiri, Dr. Umar Sani Hanga guda ne cikin ƙwararru kan intanet a Najeriya, ya bayyana matakan da ya kamata a ɗauka wajen daƙile matsalar.
Irin waɗannan abubuwan mu da suke faruwa a nan cikin sauƙi, za ga inda aka ci gaba ai ba za su faru ba, saboda sun yi tsara tsarin da suke wato bawa bayanansu tsaro mai kyau. Kuma idan mu ma muna so, za mu iya wato ɗabbaƙa irin wannan tsaron daidai ko kusan irin yadda ake yi a can. Amma abu ne wanda gaskiya yana buƙatar kashe kuɗi da yawa, awa 24 gaba ɗaya shekara, ya zamana cewar akwai waɗanda suna nan suna duba.
Abin da yake faruwa.
Matakin rage yawaitar kai kawon kuɗaɗe a hannun mutane a Najeriya da wasu masana ke cewa zai haifar da bunƙasar tattalin arziki a ƙasar. Sai dai Farfesa Ahmad Tijjani na sashen nazarin harkokin tattalin arziki da ke Jami'ar Bayero na cewa.
Banki da mutane suke korafi akan sace musu kuɗi, a gaskiya zai jawo matsala, saboda mutane in ba su da yadda akan ajiye dukiyarsu a banki, to zai zamana cewa mafi yawanci ba za su ma yadda da maganan cewa a je ajiye kuɗi a banki ba. Kuma kaga wannan maganan cashless ɗin da ita bankin tarayya take ta ƙoƙarin ta kawo, abin zai samu matsala.
Duk da illar da masana ke cewa ci gaba da afkuwar lamarin ka iya sababawa harkokin tattalin arziki a Najeriya, masanan a hannu guda na ci gaba da jaddada cewa kutse cikin asusun ajiyar kuɗaɗe a bankunan ƙasar abin nan ne da masu hikimar magana ke cewa da ɗan gari akan ci gari, ko da yake bankunan sun matsa kaimi wajen musanta ikirarin. Abdulsamad Muhammad Usman.
To an gaishe ka, Abdulsamad. To masu sauraronmu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen rahotannin namu na wannan makon. A madadin ita Aisha Badamasi Ahmad da kuma Abdulsamad Muhammad, ni Lami Sumai Murtala da na gabatar nake mana fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa.